أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Alhamis. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi wato a wannan rana na Alhamis shine wato sirrin warware sihiri. Sirrin warware sihiri mai ƙarfin gaske. Idan ya kasance an yi maka sammu, an yi maka asiri, akwai jifa a jikinka, ko akwai idanu a jikinka, akwai idanu ko menene inda yake hana ka ka samu ci gaba a rayuwa, an riga an yi maka, an ɗaure ka, an kulle ka, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin mai albarka. Komai girman abin da aka yi maka, da yardan Allah zai warware, zai lalace, kuma rayuwanka zai yi kyau bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a, da Allah wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci, domin idan kuka yi sharing shine zai ba mutane da dama, sai ba mutane da yawa da dama inda su ma za su amfana. Dan Allah a dinga yin sharing kuma a dinga yi mana liking, domin wannan liking shine zai dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa, domin za mu dinga tunani duk abin da muke ta yi kuna yabawa. Allah ban ya samu dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, yadda wannan sirrin yake shine kamar haka. Saka samu albasa, albasa babba, wato amma ya kasance farin albasa kuma mai girma babba zaka samu. Idan ka samu wannan albasa, sai ka samu allura 236, allurai 236, 236. Albasa babba wanda yake da ɗan girma fari, idan ka samu sai ka haje, sai ka yi rubutu wannan ayan: falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala mufsidin. Ana rubuta 236, 236, 236. Idan ka yi wannan rubutun, sai ka wanke shi a cikin tukunyan kasa. Idan ka wanke wannan rubutun, sannan sai ka yi alwala, ka yi alwalan, ya kasance ka yi alwala, sannan sai ka ajiye wannan albasa a gabanka, sai ka dinga ɗauko alluran nan, allurai, amma allura babba makafi, wannan allura makafi ake nufi. Sai ka dinga ɗauko allurai nan ɗaya bayan ɗaya kana ɗauka, sai ka ci gaba da karanta falamma alqaw qala Musa ma jitum bi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amalan mufsidin. Sai ka tofa a bakin alluran nan, sai ka soka albasar, sai ka kara ɗauka ɗaya na biyu, ka kara karanta falamma alqaw qala Musa ma jitum bi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amalan mufsidin. Sai ka tofa a bakin alluran, ka soka wannan albasar. Haka za ka dinga yi har sai ka gama soka wannan 236 nan. Idan ka gama sokawa, sai ka ɗau albasar na ka sa shi a cikin wannan tukunyan.
wannan cikin ruwan rubutun da ka wanke a cikin tukunyan ƙasar, sai ka sa ruwa sosai. Ina fata an gane. Idan ka gama sa ruwa, sai ka aza shi a kan wuta, sai ka yi ta narke masa wuta, sai ya dafu sosai, sai ya dafu har wannan ruwan da ka zuba masa, ana so ruwan ya ragu sosai, inda ruwan ɗan kaɗan kawai zai rage wanda zaka sha. Ina fata an gane. Idan ya dafu sosai har ruwan ya ragu, sai ka sauke a kan wani abu, kar ka aza shi a ƙasa. Idan ka sauke shi a kan wani abu, sai ka idan ya huce, sai ka cire albasan, sai ka sa shi a kan wani plate, sai ka kara ajiye a gabanka, sai ka fara cire kowane allura ɗaya. Idan zaka cire, sai ka yi niyya: duk wani sihiri ko wani kulumboto, duk wani abin da an riga an yi min, an ɗaure ni, ya Allah, ka lalata shi, ka kwance shi, duk inda aka sa ya lalace. Sai ka cire allura guda ɗaya. Haka zaka dinga cire kowane allurai, da niyya zaka dinga cire shi. Idan ka cire wannan allurai da baki ɗaya, wannan allurai sai ka kunsa su a cikin wani farin kyalle, binne shi zaka je ka yi wannan allurai. Wannan albasan sai ka cinye shi. Wannan ragowar rubutu inda ya rage a cikin tukunya sai ka shanye. Insha Allahu, idan ka yi bacci ma da daddaren, idan ka tashi da asuba, zaka gan jikinka yayi nauyi, jikinka yayi nauyi kamar an yi maka dukan tsiya, haka zaka ji. Muddin inda akwai sihiri a jikinka, zaka gan jikinka yayi nauyi. Duk wannan sihirin, insha Allah, ya riga ya lalace da yardan Allah. Jama'a, da Allah, wannan sirri ba ƙaramin sirri ba ne. Wannan mujarrabu ne, abu ne muka jarraba kuma muka tabbatar da shi. Da Allah a yi ƙoƙari a aikata. Komin girman sihiri, in dai akwai shi a jikinka, da Allah ka aikata wannan sirrin. Allah Ubangiji zai warware shi a cikin sauƙi da yardan Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana saƙo akan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ya Allah, dukkanin abin da ya dame mu, ya Allah, ka yi mana maganinsa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.